Gida gida, gida gida, ina Sheikh Ya Shehu Jingir yake? Ka ce wai Krista ba za su taɓa zaman me a wannan kasan ba? To yau me ka ji? Wai kake maganan banza? Na'urorin da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Wayan da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Jirgin da kake shiga ka je Makka ba Krista bane suka yi? Magungunan da kake sha, su Panadol da antibiotics, ba Krista bane suka yi? Kai, bari man cire madubi na ka ganni da kyau. Wai menene nufinka a kasan nan? Ka je kawai lokacin da kake bara ka zama almajiri, an ɗauko ka an kawo Jos, ba riga ba komai a jikinka, dan an za wanke ka, yau kana da baki ka yi magana a Plateau. To daga yau idan Allah ya da Ubangiji Allah mai da Sheikh, bari in gaya maka, baka da kafa a kasan nan. Kai wane ne ne banza kaman kai da kai da El Rufai da su AIG da wane ne, sai ku zauna ku zo ku ɗauki kasan mu. Ai shege ne ba shi da kasan uba. Ai Plateau ba kasan ka bane, ka je kasan ubanka ka je ka yi wannan mulkin. Ba za ka taɓa yin wannan a cikin Plateau ba. Bari in gaya maka, daga yau Sheikh, idan baka rufe bakinka ba, duk abin da ya same ka kai ka so. Haka kawai ka zo kana zagi mu a Plateau, me kake da shi? Idan kai malamin addini ne, za ka yadda a yi zaman lafiya. Amma har ma kana buɗe baki wai ka ɗaga tuta, wai daga yau wai ba abin da zai faru a Plateau. Daman na yi shiru in ga abin da zai faru, kuma gashi ta faru. To PDP ta lashe, sai ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Sheikh Yahaya Jingir, PDP ta lashe, ka zo ka yi mana abin da za ka yi. Da kai da El Rufai da AIG, ku zo ku kashe mu a Plateau. Daman me burin ku, me hujjan ku? Ku kawo mana Boko Haram, ku kawo mana masu kidnapping su gama da mu. Amma bari in gaya maka, ranar ƙarshe, ko ka ki ko ka so, sai ka fuskanci shari'a. Ina gaya maka, Sheikh Yahaya Jingir, idan baka daina irin banzan maganan kan nan ba, to mata ne za su fito maka. Maza ku koma baya, a bar mu mu mata da Sheikh Ya Shehu Yahaya Jingir, a bar mu da shi idan zai iya wannan banzan magana. Daga yau Sheikh, in ka sake magana a na'uran Bature wanda ka ce Krista arna suka yi, Allah tsine maka albarka. In ka sake yin waya da telefon a hannunka, Allah tsine maka albarka. In ka sake tsayawa akan wannan pulpit da kake magana da microphone, Allah tsine maka da 'ya'yanka da zuriyanka. Idan ka sake shiga jirgin sama ka je Makka, Allah tsine maka daga duniya har lahira. Ina gaya maka, duk abin da ka sani Kristoci ne suka yi, to Sheikh Ya Shehu Jingir, daga yau ka daina amfani da shi. In ka sha maganin antibiotics, Allah tsine maka, domin arna ne suka yi shi. In ka sha Panadol, Allah tsine maka. Duk abin da ka san Kristoci suka yi, to ina gaya maka, ka guje, ka gudu daga wannan wurin. Kar ka yadda ka zo kusa da mu, kar ka yadda ka taba komai in.